Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan gudun hijira kashi na 8. Fitowarsu daga ƙofar da ƙyauranta wani labule ne shuɗi, amma yana da kauri sosai. Suka yi kicibis da wani mai aikin tsaro yana zagayawa a cikin garin. Sun fito ne a daidai lokacin da yake wucewa ta kan layinsu. Riƙe yake da bindiga AK-47 wacce ke make da alburusai, sai aljihu rigarsa da na wandonsa da su ma suke ɗauke da alburusai da ‘yan bama-bamai. Ina za ku cikin wannan daren? Ya faɗa yana mai jiran su ba shi amsa. Cikin ɗaya bai damuwa a fuskarta ta amsa masa. Dama wannan yarinya ce ta kasa bacci ta zo ta same mu da mijina. Ka san yau aka ɗaura mana aure. Shi ne fusata ya ce in maida ta ɗakin ta ko ya yanka ni. Ya fashe da dariya ya ce tabbas wannan ƙaramin aikin shugaba ne. Ki yarinya kina kuka rashin mahaifiyarki ne? Je ki gaita kafin ya ji zancen mai haɗa da niyyar yanka. Ya wuce abinsa dan ta ƙara sauri. Dan ta ƙara sauri har ta ƙaraso inda tsohuwar da ta kai ta yi wanka lokacin da suka zo. Da kyar ta samu ta tada ta, saboda a hankali take tada ta gudun kai yaran da ke kwance a ɗakin su farka. Tashin tsohuwar ta so ta yi magana sai Sajida ta rufe mata baki. Da ta gane Sajida sai ta miƙe zaune. Bayan ta saki bakinta ne tsohuwar ke tambayar ta, me ya kawo ki wurina cikin wannan tsalilan dare? Cikin rashin sanin ta inda za ta soma, ta kalli Bilkisu da tun shigo wasu hankalin ta yake tashi, kamar wacce za a tura a rami da ranta. Ina san kin san dai duk wanda ya taimaki wani Ubangiji zai taimake sa. Ba dogon surutu na zomi ba. Akwai wani babban al'amari da ya faru kuma na san ke kaɗai ce zaki iya taimaka min ni da wannan yarinyar. Menene fara ƴata? Ta faɗa cike da son jin amsa daga Sajida. Ta yi shiru, hawaye suka fara sauka daga kuma ta kasa furta komai. Gana haka tsohuwar ta dafa kafaɗarta ta ce, "Kar ki ji komai, ga yamin matsalarki. Insha Allah zan share miki hawayenki. Ki taimake mu ki nuna mana hanyar guduwa daga wannan garin. Wallahi matsayin mu kwana a garin nan to da safe kisan gilla za a yi mana." Kisan gilla kuma? Ki da ke auren shugaban wannan garin gaba ɗaya waye sai ya taɓa ki? Haba ƴata. Ta faɗa tana ƙoƙarin janyo ta jikinta. Ba za ki fahimta ba ne, Sajida ta faɗa tana ƙara yin nare-nare da fuska. Ai sai ki fahimtar da ni. Na fa kashe shugaban. Kashe ƴata yi ni kuma ban san me faru ba, kawai na ga wasu a hannuna. Ta sake fashewa da wani sabon kuka a wannan karan har da sauti. Lalle kin aikata babban aiki. Ta yi shiru na wani lokaci mai tsawo, sai ta kalli Sajida ta kalli Bilkisu. Suka biyo ta ta shiga gaba suna binta a baya suka fito daga tantan. Duk inda za su bi sai tsohuwar ta leƙa sai ta ce da su su dakata. Idan ta ga ba kowa sai ta fara wucewa, daga baya sai ta yi musu alama da hannu cewa su taho, sai su biyo bayanta, haka har suka yi nisa da tafiya cikin garin. Saura ƙiris wani ya gan sai suka shige wani tanti suka laɓe, da ya wuce suka fito suka ci gaba da tafiya. Haka suka ci gaba da tafiya har suka ƙaraso wani tanti, sai ta ce su shiga ciki. Da suka shiga tsohuwa ta tayar da wani saurayi mai kimanin shekaru 19, cikin firgita ya tashi, ganin tsohuwar ce sai ya shiru, ya mata alama da hannu cewa lafiya. Ba tare da ba shi amsa ba ta jawo hannun shi suka fito suka ci gaba da tafiya har suka ƙaraso wurin wata katanga. Ɗaya bayan ɗaya suka ɗare katangar, amma kafin su hau katangar sai da tsohuwar ta yi musu bayani cewa ita ba za ta iya bin su ba domin za ta tsayar da su ne. Haka idan ta bi su za a zargi wani abu. Kawai su tafi. Shi ko saurayin ashe dama jikanta ne, ta masa alƙawarin wata rana za ta fitar da shi. Shine take gaya masa cewa lokacin ne ya zo. Ta yi ban kwana da su ta kuma yi musu fatan alkhairi. Daɗi a zuciyar Sajida kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Aiko suna kammala tsallakewa suka fara gudu na fita hankali, abin da mutum mai zurfin tunani. Ashe Sajida ta ɗebo maƙudan kuɗi daga tantin shugabansu. Bayan kuɗin sadakinta da aka damƙa mata a hannu, ta ɗaure su a cikin zani ta saka a cikin leda. Da su take gudu a jikinta. Bilkisu da saurayin ma sai aikin gudu suke yi. Ba zancen tsayawa ko wasa saboda sun riga sun san cewa matsawar suka tsaya aka tarar da su. A wannan karan ba zancen kamu ba ne, kisan gilla za a yi musu. Duk gudun da suka ɗauki kwanaki suna yi zai tashi a banza kenan. Sai ke daji suke a kiɗima hankulansu a tashi. Idan suka ɗauki kamar awa 2 suna gudu sai su tsaya su huta. A haka har safiya ta waye suna gudu. Ganin hasken rana ya bayyana yasa suka tsaya suka yi taimama suka yi sallah. Ba tare sun tsaya dogo addu'a ba suka ci gaba da aikin gudu. A garin da suka fito kuwa dama shugaban su shike bayar da sallah. Da lokacin asuba yayi aka ga bai fito ba, aka dan ƙara minti 10 inda suke tunanin auren da yi ne ya hana shi fitowa sallah da wuri. Aka gabatar da wani ya jagoranci sallar. Da suka gashi har safiya ta waye amma ba shugaba ba alamunsa. Kasancewar duk safiya yakan hau mambari ya musu huɗubar da ta kamace su. Ganin haka sai wani je ƙofa sai dinga yin sallama. Ganin ya ɗau lokaci mai tsawo yana sallama amma san ba alamun za a amsa, yasa ya zo ya sanar da sauran mutane. Sai wani kusa sosai da shugaban ya zo ya shiga ɗakin. Aiko ne ya tsaye sha jinin jikinsa. Yana cikin ɗakin ya kira da babban murya cewa ku zo ku ga abin da na gani. Nan sama da mutum biyar suka rugo cikin ɗakin. Sai kallon gawar shugaban su suke wacce har ta fara kamewa. A gefe guda kuwa gawar Amishi ce da ke kwance cikin jini. Nan take wanda daga cikin su mataimakin shugaban ya ba da umarnin a kawar da gawar shugaban. A yi mata sutura, ita kuma Amishi a yi wurgi da gawar ta can cikin jeji. Ya fito ya hau mambari ya soma jawabi. Sanin ku ne duk mai rai mamaci ne. Kuma iya zaman ku a wannan garin kun shaida adalci daga gare mu ta hanyar ba ku kulawa yadda addini ya ce a baku. Amma kamar kullum ita musiba haka take bibiyan mumuni har zuwa ranar da zai haɗu da ubangijinsa. Jiya annoba ta sauka a wannan garin namu da ta sanadiyar salwantar rayuwar shugabanmu. Tabbas kaddara gaskiya ce, haka ɗaukar fansa ma gaskiya ce. Mu ke fita domin kai hari, amma yau mu aka zo har gidanmu don neman magana. To wallahi ina so ku shaida, ba za mu ƙyale wannan cin fuska da aka yi mana ba. Za mu ɗauki fansa, idan na ce fansa ina nufin fansa da ake kira fansa. Ba waɗannan kaɗai da ke da hannu cikin abin da ya faru ba. Hatta masu alaƙa da su a wannan garin sai mun nuna muku azabar da za su sha kafin waɗancan su shigo hannu. Ya alama da hannu cewa wasu su gabata a gabansa. Sai ga wasu katibiyar majiya ƙarfi, ga kowanne su ƙatuwa ƙira jiki kuma baƙaƙe wuluk.
Fuskokinsu kamar sai da aka zaɓo, ba mai alamar imani a cikin su ko tausayi. Ya ce da su, kun san halina. Bana buƙatar ne muku dogon sharhi kan ni waye. Bana tausaya wanda ya saba umarnina. Kuskure ko baya cikin kamus ɗina. Ina so ku kawo min wannan matar da ta aikata wannan aikin. Ban damu da waɗanda take tare da su ba, ita kaɗai nake so ku kawo min. Kuma a raye, ban damu ba da yadda za ku ji galgala ta ba. Ni dai ta zo hannuna a raye kawai, ko da ko gunduwa gunduwa kuka yi mata. Ku saurara, da zarar awa 48 sun shuɗe ba ku kawo ta ba, kada wanda ya gigin dawowa wannan garin. Ba sai na gaya muku ba hukuncin da zai hau kanku. Cikin sauri suka ɗare babura masu tsayi sosai na tayoyi, irin baburan da a ƙasashen waje kaɗai ake ƙera irinsu. Da suka fito daga garin sai suka raba hanya, kowa ya ɗauki hanya ɗaya domin yunƙurin su cimma su Sajida. Kowannen sai ya bai babur ɗinsa wuta, ya doshi jeji ba tsaiko. A garin kuwa suka ci gaba da lamarinsu na shagalin naɗa sabon shugaba, wanda ya soma nashi dokoki da tsare-tsare bayan sun kawar da gawar shugaban da ya mutu. Ana tsakiyar shagali sake hawa mambari, sai mai kira ya kira. Dalilin da ya sa kowa ya halatta kenan a wannan wuri da kusan nan ne magama da wurin taro a duk lokacin da wani abu ya faru ko kuma ake da wani sako da za a gaya musu. Cikin ɓacin rai yake magana, inda ya umarni da a gabatar masa da duk wani wanda yake da alaƙa da Sajida a garin. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gabatar masa da mutumin da aka kama su tare, jikinsa sai rawa yake yi. Shugaban ya umarni da a kai masa shi ɗakin tuhuma. Ɗakin tuhuma ɗaki ne da ake ajiye masu laifi domin a bincike su kan wani laifi da ake zargin su. A tarihin garin ba wanda ya taɓa shiga cikin ɗakin tuhuma ba tare da rayuwarsa ta salwanta ba. Haka suka ja shi yana kuka suka shiga da shi wannan ɗakin da ake zaluntar marasa ƙarfi. Can sai ga shugaban ya shigo ɗakin, suka ɗora mutum akan kujera inda suka ɗaure hannayensa ta baya. Shi ko yana zaune, suka kuma ɗaure shi ta gabansa da ƙafafuwansa a wuri ɗaya, yadda ba zai iya motsawa ba. A gefen hagunsa da damansa ƙatti ne riƙe da manyan ƙarafuna masu tsini sosai. Aka gabatar da shugaban kujera dab da wannan mutumin, ya kalle shi ido cikin ido ya ce, "Kar ka wahalar da ni, ba ɓata lokaci na zo yi ba. Ya aka yi suka gudu suka baka a baya? Ko kai sai a daren yau ka shirya naka gudun?" Bakinsa na rawa, hawaye na rigirgin fita daga idanuwansa yake magana. "Wallahi ban san komai ba game da wannan abin da ya faru. Ya ma zan iya sanin wani abu? Tunda aka kammala ɗaurin auren aka tura mu zuwa wani ɗaki wanda muna da yawa a cikinsa, kuma ko fitsari mutum zai fita jami'an ku ne suke raka mutum. Hakan ta sa da fitsari na kwana a marata gudun kan na aikata laifi. Wallahi ko da wasa ba zan yi gigin aikata kisa ba, bare irin wannan kisa. Ai idan ne shi kaina na kashe, yallaɓai, wallahi ban san komai ba." Zumbur shugaban ya miƙe, sai da ya fara tafiya ya kai bakin ƙofa, sai daga hannunsa sama ya saukar. Ganin haka waɗanda ke gefe dama da hagun wannan mutumin sai suka girgiza kawunansu. Daga fitar shugaban sai ɗaya daga cikinsu ya amfani da wannan ƙarfin da ke hannunsa. Ya cika masa a ciki har sai da ya fito ta bayansa yana nishin fitar rai. Ɗayan ya dubi kansa ya fuskara masa wannan ƙaton ƙarfen har sai da ƙwaƙwalwarsa ta bayyana, ya mutu ba tare da ya shura ba. Suka ɗauki gawarsa suka yadda a jeji. Sai Sajida ku sai faman gudu suke yi, saurayin da tsohuwa ta haɗa su ne ya buƙaci su tsaya domin su huta. Cike da jin haushi Bilkisu ta kalle shi ta ce, "Malam, baka da hankali ne? Kalli muka gani, mun yi kwanaki muna wannan gudun. Idan muka biye maka duk gudun da muka yi a kwanakin zai tashi a banza kenan. Domin tarar da mu za su yi. Abin da muka aikata kuma na tabbata ba za su taɓa yafe mana ba. Ina amfanin baɗi ba rai kenan? Tafiyar da ba fashi zaman baya baya yi mata. Kawai mu ci gaba da gudu har zuwa inda za mu tabbatar mun kuɓuta daga wannan azzalumai, sai mu yi hutun mai dalili." Ya kalle ta sai haki yake. "Anya kina da tausayi ko a zuciyarki? Tun cikin dare fa muke gudu, gashi har rana ta fara kaifi. Kike kuma zancen mu ci gaba da gudu? Sai ka ce gudun fanfalaki?" Samari kenan. Ai wannan yafi gudun fanfalaki domin gudun ce ta rai ne, Sajida ta faɗa. "Ka daure ka ba da maza mana, kallafi mace ce kuma sa kanwarka. Idan har za ta jure wahala, kai matashi ai ya kamata ka taɓa ka fiye da ita." Yayi shiru na wani lokaci sai ya kalli Bilkisu da take masa kallon haushi da ganin ya tsaye da su. "Inna, idan ya gaji mu bar shi a nan, idan ya huta sai ya tare da mu a gaba. Kar ki manta fa, ba za su taɓa tsayawa ba har sai sun ga sun cin mana, kuma burinsu akan mu ba mai kyau ba ne." Jin haka saurayin ya miƙe zumbur suka ci gaba da aikin gudu. Can suna cikin gudu suka jiyo sautin babura a bayansu. Dalilin da yasa kenan suka shige cikin sabaru domin su ɓoye. Domin su ɓoye kowa ma yake tafi. Suna cikin ɓoyen suka hango ɗaya daga cikin waɗannan ƙattun ya zo wucewa ta kusa da su. Ashe ya jima yana bin sawunsu. Da ya ga inda suka shiga ɓoyo sai ya ajiye babur ɗinsa ya fara duban ko zai gansu. Ganin haka sai Sajida ta yi wata dabara, suka bar Bilkisu a nan ɓoye. Sai ita da saurayin suka zagayo ta bayan wannan ƙaton, shi ko sai duba yake ko zai gansu. Sajida ta je kan jikin babur ɗin shi ta ɗauko wasu ƙarafuna guda biyu manya. Duk tana yi ne cikin sanda gudun kar ya jiyo motsinta. Cikin na cikin dubawa sai hango duhun mutum ya ƙara matsawa gurin. Ganin ya doso ta gaba ɗaya ta kiɗime ta miƙe tsaye. Kafin ta gudu ya carfe kame ta ce, "Ku daina wahalar da kawunanku, ba a tsira a hannun mu sam." Ya fashe da wata mahaukaciyar dariya. Ya ɗauko ta kamar jinjira ya ɗora ta a wuyansa. Bilkisu sai kuka take tana kiran, "In na zo ki kuɓutar da ni." Ya fito da ita daga cikin sarƙoƙin sabarar, ya ajiye ta ya fara tambayar ta ina mahaifiyarta. Ta yi shiru ta ƙi amsa masa. Ganin ba za ta amsa masa ba ya share mata mari har sai da bakinta ya cika da jini. Ta fashe da kuka ta dafe bakinta. "Zaki magana ko sai na illata ki?" Ya faɗa yana mai zaro idanuwansa zuwa gare ta. Ganin haka ta tsorata har ta fara ja da baya. Ta amfani da jikinta tana motsawa kasancewar ta faɗi a sanadiyar marin da ya kafta mata. "Da ke fa nake magana." Ta ƙara tsorata sai kuka take tana ja da baya. Biyan ba shi kuwa kawai jiya an kawo masa bugu a kan ƙarfi. Jiyar da zai aka ƙara buga masa, ya tagal-tagal kamar zai faɗi, amma sai jure yayyo kansu. Ganin haka suka zame, ya kawo duka ya samu saurayin a baki, nan take bakinsa ya fashe, ƙarfin da ke hannunsa ya faɗi. Ganin haka kafin ya miƙe Sajida ta yiwo kansa, ta sake buga masa ƙarfin da ke hannunta aka, sai ya faɗi rica. Ganin haka saurayin ya miƙe cikin sauri ya kama mata suka ci gaba da dukansa, har sai da suka tabbatar baya motsi. Bilkisu ko in banda kuka babu abin da take yi, sai ƙoƙarin taɓa bakinta inda ya mata rauni. Ganin sun kawar da wannan katon, Sajida ta zauna, ta Ta miƙe ƙafafunta ta tada kanta sama. Hawaye dinga zuba daga idanuwanta kamar famfo. Ta dinga wasu addu'o'i a cikin zuciyarta. Kawai dai za ka ga bakinta yana motsi. Bilkisu ta rarrafo ta kwanta a jikin mahaifiyarta, inda saurayin yake tsaye a kansu. Duk da shi ma a jigace yake, ya tausaya musu matuƙa. Buɗe bakinsa ya ce, "Yanzu mai mafita?" Sajida ta kalle shi, gaba ɗaya hawaye sun jiƙa faɗin fuskarta, idanuwanta sun yi ja sun kumbura. Gashin kanta gaba ɗaya ya taushi saboda azaba da zufa da ta jiƙa shi. Ƙafafuwanta kusan yi busu-busu saboda masifar ƙura. Ta ce, "Kaga wannan? Kaɗan kenan daga masifu da muka shiga cikin wannan gudun hijira da muka tsinci kawunan mu a ciki. Yanzu za mu ci gaba da gudu ne har zuwa inda Ubangiji ya sada mu da mafita ko ta sabuwar jarabawar." Suka miƙe suka ci gaba da tafiya har dare ya fara yi. Ganin haka suka tsaya suka yi sallolin da ake bin su, sai dai suna tsakiyar rama sallolin sai ga ruwa ya fara sauka. Da suka kammala sallar sai suka nemi wuri domin su ɓuya, kasancewa falau jejin yake. Dole suka hakura ƙarƙashin sabara, ruwa na dukan su, sai cire sanyi suke. Amma bayan da suka iya, haka suka sha dukan ruwan na tsawon awa 5 kuma mai tsananin ƙarfi. Da ruwan ya tsaya, duk da babu bacci a idanuwansu, haka suka ci gaba da tafiya, da yake sun galabaita kuma sun jigata ba sa iya gudu. Ba tare da sanin ina za su nufa ba, sai tafiya suke. Ba abin da ke zukatansu irin su gansu yau sun tarar da wani gari, amma kamar su ɗebe tsammani, domin har safiyar Allah ta waye ba gari ba alamarsa. Dole suka ci gaba da tafiya a haka. Suna tsoro su tsaya wannan azzaluman su tarar da su. Gashi kuma yunwa su ɗiba su take. Ita gajiya ba a ma maganar ta, domin yadda suke jin ƙafafuwansu kaɗai a yanayin tafiyar su ya isa ya bayyana maka hakan. Ganin sun gaji sosai kuma ga rana ta fara zafi, ta kuma lura da yaran yunwa suke ji, sai suka ratse suka nemi wani katon dutse suka zauna cikin kadarkon shi. Suka nemi wuri suka gyara yadda za su samu kariya daga zafin rana ko saukar ruwan sama ta hanyar amfani da itace da ciyayi. Sai ta umarce su da su zauna su huta, ita ko ta shiga jeji domin nemo musu abin da za su ci. Bata samu dawowa ba sai zuwa maraice, inda ta zo musu da bushiya guda huɗu, waɗanda ta yi amfani da bakinta ta yanka su, kasancewa ba abin yanka. Dama kafin ta dawo sun shiga jeji sun ɗebo itace, da idan Allah ya sa ta dawo da abin farauta sai a gasa. Haka suka gyara inda za a gasa naman, suka tare itace masu girma guda huɗu, sai ciyayi mai yawa. Suka kafa wasu itacen masu ɗan tsayi guda biyu, sai suka girma wani icen ƙwaya ɗaya, wanda a jikinsa suka ɗora duka bushiyar da suka gyara guda huɗu. Aka samu duwatsu na ƙanƙara guda biyu, suka dinga buga su har sai da ya fitar da wuta wacce ta kama ciyawar. Suka ci gaba da hurawa har wutar ta kama sosai. Nan suka ci gaba da gyara wuta har naman ya gasu gaba ɗaya, suna yi suna fira, aka sauke naman suka ci. Ganin dare ya fara kuma gashi suna jin ƙishin ruwa, Sajida ta ci gaba da tafiya cikin kadarkon, har ta tarar da inda ruwa ya taru sosai. Ta sha ta wanke jikinta, daga bisani ta zo ta kai su ma suka sha suka wanke jikinsu. Ganin haka sai suka nemi wuri kusa da ruwan suka kafa ƴar bukka. Haka Sajida ta ci gaba da kulawa da su, tana kuma amfani da dama tana jan kunnuwansu, musamman domin su fahimci juriya da yadda da kai su ne sinadarin kowace rayuwa. Haka suka ɗauki sati ɗaya a wurin. Ganin ruwan ya fara raguwa, sai suka tattare nasu nasu suka ci gaba da wannan makauniyar tafiya da ba su san ina suka fuskanta ba. A garin 'yan Boko Haram ɗin kuwa, da awa 48 suka shuɗe, shugaban ya ga waɗanda ya tura ba su dawo da Sajida ba, sai ya tura wasu. Ya ce ya ba su umarni su zo masa da Sajida da kuma waɗanda ya tura su biyar gaba ɗaya, wannan karan ko a raye ko a mace. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Game da shawarar da ni nema, na ga amsoshinku. Mafi akasarin amsar da aka ba da shine ai hutun cikin azumi. To masha Allah, na gode da gudunmawarku da kuma dama da kuka bani. Dama kamar yadda na gaya muku ajiya, ba komai ne ya sa ni wannan tunani ba, illa irin kwangaba baya da kuma rashin daidaito da ake samu wajen tafiyar da tsarin labarin. Wanda a duk lokacin da aka zo tafiya hutu akan samu suna korafin tafiya hutun. To amma kuma Hausawa sun ce inda baki ya karkata nan yawu ke zuba. Da haka wannan ya tabbatar da cewa tsarin hutu a cikin azumi kuma kuna so, duk da ban yi shawara da ku kafin na fara ba, amma kuma hakan ya muku daɗi. Da fatan Allah ya ƙara haɗa kanmu ya kuma daidaita mana al'amura gaba ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.